Amadu ya kashe kwabba, ya yi rawa bai gaza ba, bai ƙi batun lafiya ba, asibitan mu kudu ba. Magani bai katse ba kuma kyauta ba na biya ba. Kwararrun likitoci masu training aka zaba, motocin ambulance ma an saye ba a kiya ba. Gadaje na majinya gwamna bai mana sheri ba. A fannin lafiyar mu gwamna ya ba da kulawa.
Cikin shekara 2.
Domin mun ga kwarewa.
Cikin
Sokoto House of Assembly to operate on e-legislative next year. Ahead of the commencement of rehabilitation works in Masallacin Shehu Jumat Mosque, Ministry for Religious Affairs solicits support from the community. World Photography Day celebrated today. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 19th of August 2025. It is also the 24th of Safar, 1447, after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The Sokoto State House of Assembly has announced plan to fully transform into an e-parliament before next year. This was revealed by the clerk of the House, Dr. Mustafa Sidi Attahir, during a two-day retreat organized by the Assembly in Abuja. From Abuja, our correspondent Jamilu Musa Maishanu reports.
Delivering a paper titled E-Parliament, Dr. Abdulsalam Mustafa underscored the significant benefit of digital legislative process. He explained that adopting an e-parliamentary system will increase efficiency and productivity through faster procedures, reduce paper usage, streamline administration tasks, as well as enhancing transparency and accountability.
So this just shows you that more and more parliaments around the world are adopting ICT, digitization, and digital tools. Now, why do they do this? E-Parliament, it is just more than computers to leverage ICT to enhance the legislature. How do you enhance the legislature? By making it more transparent, more engaging. So one of the main issues about e-Parliament, or the main concern, is how to make it more engaging, how to be able to engage with the citizens, citizen engagement.
Earlier, another presentation on enhancing the role of state legislators on the constitutional review was delivered by Professor Usman Ibrahim. His lecture centered on the objectives, background, and legal framework guiding constitutional amendments. He highlighted key areas where state lawmakers can play a more active role and outlined mechanisms to strengthen their input in constitutional reforms.
Starting by saying that the constitutional review is actually central in deepening democracy. This is one of the legal regime that put together the central government and the federating units together. There is no way you can actually alter the provisions of the Constitution without actually getting the consent of the State House of Assembly. Similar to the procedure of ratification of treaties under Section 12, subsection 1 to 3 of the Constitution. That's also another responsibility where the State House of Assembly must also ratify.
The interactive session generated vigorous discussion as lawmakers posed questions and offered remarks, reflecting their renewed focus and enriched understanding of legislative process. Speaking at the event, the Clerk of the House, Dr. Mustafa Sidi, assured that the knowledge gained from the retreat will be translated into practice for the benefit of the states.
All the proceedings of the Assembly are being posted through our website, through our Facebook, and whenever we want to have a public hearing, on any case, on any bill, when we are going to have a public hearing, we normally go live. And we also Give a link for the people in the rural areas. If they want to contribute during the public hearing, they can do that from their area, from their villages. They can contribute to the proceedings of the assembly. You see, this is a good beginning for the e-parliament we are trying to do.
In his remark, the Speaker of the Sokoto State House of Assembly, Honorable Tukur Bala Bodinga, expressed optimism about the brighter future that lies ahead through collective resolve and renewed purpose in providing quality legislation.
We are looking forward next time to meet either in the UK, Kigali, or Dubai, or any other part of the world for another capacity building. I am very, very much sure the way we come, we are going back afresh with the zeal to transmit what we have learned from this capacity building.
He further commended the Governor Ahmad Aliyu for providing the necessary logistics and support that ensure the success of the retreat, as well as the facilitators, the clerk and the assembly staff for their tireless efforts. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
Binji Local Government Council has flagged off the sales and distribution of fertilizer provided by the state government to farmers in the area for this year's rainy season. Aminu Al-Hussein Amanawa was there and now reports.
Flagging up the exercise held at the store of the local government council, chairman of the committee for the sales and distribution of the commodity in the area, Dr. Modi Jibril Kasarawa, said the state government has provided 5 trucks containing 3,000 bags of urea and NPK for the sales to farmers in the area with a subsidy of 40%. Dr. Modi Jibril said the committee has already made adequate arrangements to ensure the fertilizer reaches all 85 polling units in the different ward of the area. In his address, the chairman of the area, Alhaji Dukuna Bunkare Jamali, explained that the local government council, in collaboration with security agencies, has made adequate preparation to ensure that only genuine farmers have benefited from the commodity as directed by Governor Ahmad Aliyu. Alhaji Dukuna Bunkari then called on farmers in the area to seek professional advice before applying the fertilizer for the attainment of the set goals. To this end, the chairman commended the governor, Dr. Ahmad Aliyu, for his giant stride towards improving the agricultural sector of the state. Aminu Al-Hussein Amanawa reporting for Alu TV News.
Farmers in Gwadabawa local government area of Sokoto State have been charged to be patriotic and make the best use of the subsidized fertilizer provided to them by the Sokoto State government. The call was made by the coordinator of Gwadabawa local government area during the sales of the exercise. Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the details of the report.
The subsidized fertilizer, which includes urea and NPK, was procured by the Sokoto State government to be sold to farmers for the rainy season across the state. During his remarks at the exercise, the coordinator of Gwadabawa local government area, Professor Attahiru Ahmad Sifa, stated that to ensure the subsidized fertilizer reaches the targeted beneficiaries, it will be taken to each and every polling unit across the local government area.
Alhamdulillah, my call to the beneficiaries is that they should be patriotic and make the best use of this subsidized fertilizer, which is being sold to them at subsidized rate, courtesy of His Excellency Dr. Ahmad Aliyu, the Executive Governor of Sokoto State.
He stressed that any attempt to divert the fertilizer will not be tolerated. He further explained that the exercise will cover both small and large-scale farmers for the overall benefit of the general public. Apart from the subsidized fertilizer, the state government, under the leadership of Governor Ahmad Aliyu Sokoto, has also provided free insecticides and herbicides to be distributed to farmers. Professor Attahiru Ahmad Sifawa assured that no stone will be left unturned to ensure the exercise was conducted smoothly and without delay.
We thank His Excellency the Executive Governor for this gesture.
Citizens of this state have been receiving several of this kind of gestures, including free distribution of fertilizer, foodstuff, sales of foodstuff at subsidized rate, and now sales of fertilizer at subsidized rate. We have nothing to say rather than to sincerely thank him for this gesture and to pray that may Allah subhanahu wa ta'ala continue to guide him in touching the lives of the poor and the vulnerable in Sokoto State.
The event was witnessed by small-scale and large-scale farmers, committee members, local government authorities, security personnel and other respected dignitaries. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
Don't forget you are watching Alu TV News transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube channel, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. The World Photography Day has been celebrated today. The day is set aside to honor the art and history of photography. The Photographers Association of Sokoto State were among those that organized the commemoration of the historic day. Our correspondent Rabiu Abdullahi Wakili reports that the ceremony was attended by photographers from within and outside the state. His report.
Today, the world marks World Photography Day, celebrating the art and impact of the camera. Photography came to Africa in the 19th century with explorers and colonial officers. Soon, Africans themselves embraced it as a tool for self-expression. Icons like Milian Seydou Keita and Malick Sidibe used photography to capture Africans' life with pride and style. Their images changed how the continent was seen across the world. In Nigeria, photography spread in the late 1800s, especially in Lagos. Jonathan Adagogo Green from Rivers State became the first non-indigenous photographer recording the people and the culture of Niger Delta. From portrait to festivals, politics and fashion, photography has remained central in Nigeria. Today, Nigerian photographers tell a story that preserves history and shape global culture. The Sokoto State Photographers Association also successfully organized the commemoration of the day. Speaking to journalists, the treasurer of the association, Alhaji Umaru Jirgiwa Mako, explained that photography is a noble profession that has long benefited society. He highlighted the progress and acceptance the profession has gained with the community, as well as it was transformed into a modern practice, making work easier and providing photographers with better income opportunities. One of the organizers of the event, Naziru Shehu, who is also the PRO of the Sokoto State Photographers Association, expressed his delight at the successful hosting of the ceremony. He stated that the event is organized annually to strengthen bonds, promoting unity, and provide support to the less privileged. According to him, this year they also give financial assistance to some members in need, while calling on the Sokoto State government to partner with such association to create more job opportunities for youth. The chairman of the Professional Printing Press Association, Sokoto State, Farouk Atahiru, also stated that photography and printing are almost the same profession and are always closely connected. Reporting for Alu TV News, Rabiu Abdullahi Wakili.
Local government councils in the state have again been admonished to contribute to their quota towards ensuring the success of the forthcoming local government Musabaka competition across the state. Executive Secretary of the Arabic and Islamic Education Board, Ahmad Baba Altine, stressed the need while interacting with the chairman of Binji local government area, Alhaji Dikko Nabunkari Jamale, when he paid an assessment visit to Islamic and Quranic schools in the area. Aminu Al-Husseini Amanawa reports.
Ahmad Baba Altine said doing so will complement the effort of the state government as well as the arrangements made by the state government aimed at ensuring the success of the competition. He announced that the competition will commence on 25th of this month, hence at the need for all the local government councils to prepare their participants.
To also inform them of our plan to send people to write exams for Dora.
The chairman just complained that in those days, people just got their name written. They don't know how. This time around, it's only the chairman list that will honor. That's why I'm going to every local government to tell them to send the list to us. Anybody who sends a list to us, apart from the local government chairman, will not honor it. And we have also told them about Musabaka because it's beginning next week in Binji. It's the first place. So by and large, that's why we're here, and I'm happy they were received. We have seen the stakeholders. We have held a frank discussion on Musabaka and other issues. And that's why we're here. And inshallah, the business continues to other local governments.
The Executive Secretary also informed the chairman that the present administration of Dr. Ahmad Aliyu has revived the Dora Course program, and each local government is expected to present 7 participants. According to him, the participants will undergo training which is going to be conducted by the official from Saudi Arabia. He said the successful candidate will be sponsored by the state government to study at University of Medina. Babaltini, however, challenged local government coordinators of Musabaka to be just and fair in the selection of the participants and avoid showing trace or politicizing the process. The executive secretary to this end called on the local government officials to search for Modibos Quranic schools in various wards of the area to be registered with the board as part of their planning to revive the activities of such school. Responding, the chairman of the area, Alhaji Dikko Bunkari Jamali, commended the executive secretary and his entourage for ensuring justice and fairness in all the activities of the board. Alhaji Dikko Bunkari hinted that it is the first of its kind such an effort to reach rural dwellers, describing it as a clear indication of Ahmad Aliyu's concern for rural communities. Aminu Alusen Amanawa reporting for Alu TV News.
Neighboring communities of Sheikh Osman bin Fodio Juma'at Mosque, Sokoto, have been urged to give their cooperation towards achieving success in the renovation and remodeling of the mosque project, which will be started soon. Our religious affairs correspondent Bashar Sodangi reports that the State Commissioner for Religious Affairs, Dr. Jabir Sani Maihula, made the plea at his supervision visit to the mosque. His report.
During the visit, the commissioner was received by the management committee of the mosque. In another part of the preparations for the commencement of the project, the commissioner and his entourage, as well as the management committee, went round the mosque to assess its conditions. It could be recalled that recently the Sokoto State Government under Governor Ahmad Aliyu-led administration has approved the contract for the rehabilitation and remodeling of the mosque. Briefing newsmen about the visit, the commissioner disclosed that the visit was aimed at taking some suggestions for the smooth conduct of the project.
We are here to inspect the site of the renovation and upgrading of Sheikh Usman bin Fodio Mosque. We have been meeting with the management and imams of the mosque to exchange ideas on how the work is going to be done. Today, some of my directors and I have visited the site, and alongside with the committee members and also imams, we have gone around to take some suggestions and see the site for ourselves. All this in preparation to start a work and do a very durable and a very good and very astonishing work. We hope that the management, we hope that the people surrounding the place and the people of Sokoto State in general are going to help us, and we to put all hands together to ensure that the work is durable, the work is beautiful. We give Sheikh Usman bin Fodio Mosque a new architecture and a new look, inshallah, befitting one.
According to him, the mosque is one of the most historical mosques in Sokoto and Nigeria in general. He also appealed to the neighboring communities and the general public to give their cooperation toward achieving the set objectives. The commissioner reiterated the state government dedication to promoting religious affairs, which he said is one of the 9-point agenda of Governor Ahmad Aliyu. He therefore called on the people of the state to continue praying for the present administration to continue the people-oriented project. Also speaking, the Deputy Chief Imam of the Sheikh Usman bin Fodio Juma'at Mosque, Mallam Buhari Shehu Naliman, expressed happiness over the development and thanked Governor Ahmad Aliyu for the kind gesture. Reporting for Alu TV News, I am Bashar Sodangi.
To end the news, the main points. We reported to you that the Sokoto State House of Assembly committed to operate an e-legislative session next year. We also brought you that the Ministry for Religious Affairs has solicited support from the community of Masallacin Shehu Juma'at Mosque ahead of the commencement of the rehabilitation work in the area. We also told you that World Photography Day was celebrated today, and members of the Photographers Association in Sokoto called for support from the state government towards empowering its members. That's all we have for you today. On behalf of the news editor Bashar Abubakar and the news production team, I am Hayatu Jibu Dallatu saying wassalamu alaikum.
Majalisar Dokokin Jihar Sokoto za ta soma gudanar da zamanta ta hanyar amfani da yanar gizo a shekarar baɗi. Ma'aikatar Lamuran Addinin Musulunci ta Jihar Sokoto ta nemi goyon bayan al'ummomin da ke maƙotaka da masallacin Juma'a na Shehu gabanin soma aikin gyara da sabunta masallacin a yankin. Za ku ji cewar a yau ne aka gudanar da ranar masu hoto ta duniya. Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. A yau muna Talata 19 ga watan Agusta shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 24 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar fiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Nafisa Kabiru Muhammad sunana, ɗauke da fassarar labaran. Tun yanzu kuma sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta sanar da shirinta na gudanar da dukkanin zamanta ta hanyar amfani da yanar gizo kafin shekara mai zuwa. Wannan dai yana fitowa ne daga bakin akawun majalisar Dr. Mustapha Sidi Attahiru a wajen taron kwana 2 da majalisar ta shirya a birnin tarayya Abuja. Jamilu Musa Mai Shanu, wanda ke a birnin tarayya Abuja, shi ne ya haɗa mana wannan rahoton da zai karanto.
Yayin gabatar da maƙalar mai taken e-Parliament, Dr. Abdulsalam Mustapha ya jaddada muhimmancin fa'idodin aiwatar da tsarin majalisar ta zamani ta hanyar amfani da fasahar zamani. Ya bayyana cewa aiwatar da tsarin e-Parliament zai ƙara wa majalisa inganci da aiki yadda ya kamata ta hanyar saurin aiwatar da al'amura, rage amfani da takardu, sauƙaƙa ayyukan gudanarwa da kuma ƙara gaskiya da ɗorewar amana. Tun da farko an gabatar da muƙala kan inganta rawar da 'yan majalisun jihohi ke takawa wajen duba kundin tsarin mulki, wanda Farfesa Usman Ibrahim ya gabatar. A cikin muƙalarsa ya yi bayani kan manufofi, tarihi da kuma tsarin dokar da ke jagorantar gyaran kundin tsarin mulki. Haka kuma ya bayyana muhimman fannonin da 'yan majalisun jihohi za su iya taka muhimmiyar rawa, tare da fitar da hanyoyin da za su ƙarfafa rawar da suke takawa a gyare-gyaren kundin tsarin mulki. Taron ya ɗauki wani salo yayin da 'yan majalisar suka yi tambayoyi da sharhi daga kowane ɓangare, abin da ya nuna sabon kuzari da fahimtar tsarin majalisar da suka samu. Yayin jawabi a taron, akawun Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Dr. Mustapha Sidi, ya tabbatar da cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin tabbatar da cewa an aiwatar da ilimin da aka samu a nan don amfanin jihar.
Kuma su ma ma'aikatan da ke taimaka musu ga aiki, su ne secretariat, su ma sun samu wannan horon. To abin da za mu yi shine da zuwa za mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka abin nan da an ka koya wannan wurin. Tun da kaga alhamdulillah rabbil alamin, bayan an gabatar da bayanai kuma kaga an yi tambayoyi. Yin tambayoyin nan shi ke nuna alama an gane abin da an ka faɗi. Inda kowa ya shu Sai a ce to ga alama babu da ya gane. Amma tun da an ba da ansa game da abubuwan da an kai kuma an ka ba da shawarwari, ya nuna an gane.
Shi ma a nasa jawabi, kakakin Majalisar Dokokin Jihar Sokoto, Honorable Tukur Bala Bodinga, ya bayyana fata na alkhairi kan makomar jihar ta hanyar haɗin kai da sabuwar manufa wajen samar da ingantattun dokoki.
Kuma daga wannan ya nuna cewa wannan aikin ya sami karbuwa kuma mun fa'idantu, kuma kowa tashi yana farin ciki, yana da ƙuduri zilla ya tafi ya gabatar da ayyukan da ya koya, ya gabatar da su a gaban majalisa da kuma al'umma ta domin ci gaban al'umma ta.
Haka kuma ya jinjina wa Gwamna Ahmad Aliyu bisa samar da dukkan kayan aiki da goyon bayansa don tabbatar da nasarar taron, tare da godiya ga masu gabatar da horon, haɗi da akawun majalisa da kuma ma'aikatan majalisar bisa jajircewarsu. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Majalisar Ƙaramar Hukumar Mulkin Binji ta Jihar Sokoto ta ƙaddamar da sayarwa da kuma rarraba takin zamani wanda gwamnatin jihar Sokoto ta samarwa manoma a yankin domin gudanar da noman damina na wannan shekarar. Ga rahoton Aminu Alhussein Amanawa.
Da yake kaddamar da sayar da takin na karamar hukumar mulkin, shugaban kwamitin sayar da takin zamani a karamar hukumar mulkin ta Binji, Dr. Modi Jibril Kasarawa, ya bayyana cewa gwamnatin jiha ta samar wa karamar hukumar da tirelolin takin zamani guda biyar na yuriya da kuma NPK da za a sayar a kaso mai rahusa, wanda aka yi ragowar kaso 40 cikin 100 na farashin takin zamanin.
An kawo mota tirela guda biyar, tirela uku yuriya, tirela biyu NPK, buhu 800,000 shi an na yuriya, buhu 200,000 shi an na NPK. In ka haɗa buhu 3,000 kenan. Sannan bisa ga farashin da gwamnati ta ba su bayan ta zabtare kashi 40 cikin 100, yuriya zai kama 29,800 kuɗin taki ga gwamnati.
Da yake magantawa, shugaban karamar hukumar mulkin ta Binji, Alhaji Dukku na Bunkare Jamali, ya bayyana cewa karamar hukumar da ma jami'an tsaro sun ɗauki ƙwararren matakan da suka dace domin tabbatar da cewa manoma ne suka amfana da takin a farashi mai rahusa, kamar yadda gwamna Dr. Ahmad Aliyu ya umarta.
Godiya ƙwarai ga mai girma gwamna da irin wannan kulawa da suke yi lokaci zuwa lokaci. Bayan haka, muna kira ga manomanmu na cewa don Allah su kwatanta duk inda wannan takin ya kai a ga cewa bai shiga hannun 'yan baranda ba, manoma na ainihi suka yi amfani da shi.
A don haka ne shugaban karamar hukumar ya yaba wa namijin ƙoƙarin gwamna Dr. Ahmad Aliyu bisa samar da takin zamani a farashi mai rahusa ga manoma, da ya amanar wannan zai taimaka wajen bunƙasar ɓangaren aikin noman jihar Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan, Aminu Alhussein Amanawa, labarun Alu TV.
An buƙaci manoma a ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa ta jihar Sokoto da su yi amfani da takin zamanin da gwamnatin jihar Sokoto ta samar musu kan farashi mai rahusa yadda ya kamata. Wannan kiran dai na fitowa ne daga jami'in yanki na ƙaramar hukumar mulkin Gwadabawa, wato a yayin gudanar da aikin sayar da wannan takin zamanin akan farashi mai rahusa. Ibrahim Ahmad Aikin Allah ya halarci taron sayarwa da rarraba takin zamanin. Ga rahotonsa.
Takin zamanin mai sauƙin kuɗi wanda ya haɗa da yuriya da kuma NPK, gwamnatin jihar Sokoto ce ta siyo shi domin sayarwa ga manoman damana a faɗin jihar. Yayin jawabinsa a wajen sayar da takin, coordinator ƙaramar hukumar mulki ta Gwadabawa, Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, ya bayyana cewa domin tabbatar da cewa takin ya isa ga waɗanda aka nufa da shi, za a kai shi zuwa kowace rumfar zaɓe a cikin ƙaramar hukumar. Ya jaddada cewa ba za a lamunci duk wani yunƙuri na karkatar da takin ba.
'Yan baranda mun haɗa musu, duk wanda aka kama hukuma za ta hukunta shi. Na farko dai bakin takin duk da aka kama ga ɗan baranda ya rasa shi. Sauran ƙarin hukuncin da za a yi mai an haka shi ga.
A bar duk wani abu da zai kawo tsaiko ba wajen ganin rabon ya gudana cikin tsari da kuma ba tare da jinkiri ba. Taron da ya samu halartar ƙananan manoma da manyan manoma Sai kuma mambobin kwamitin, jami'an gwamnatin na ƙaramar hukuma, jami'an tsaro da kuma wasu manyan baƙi na musamman.
Yanzu za mu je mu gyara maganin nan, mu sa ga abin nan mun yake suna na goya ɗin nan. Mu hesa mu komi da ai abin heshi yawwa, ka gane kenan. Sai mu rinka amfani da shi. Don haka mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan abin ya yi daidai. Allah ya taimaka ma wannan gwamnatin. Amin dan darajar Annabi da Qur'ani.
Muna Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa su ci gaba da yi mana adalci.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya taya gwamna, Allah ya taya gwamna riko. Eh, Allah ya taya shi riko.
Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Kada ku sha'afa, kuna kasancewa ne tare da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube ta hanyar amfani da Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin ganin labaranmu da ma shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan lokacin da ma kuma waɗanda suka gabata. A yau ne aka gudanar da ranar foto ta duniya. An dai ware wannan ranar ne domin gudanar da bikin ranar foto ta duniya domin yabawa ga ƙirƙira da kuma hoto a tarihin duniya. Ƙungiyar masu hoto ta jihar Sokoto na daga cikin waɗanda suka shirya bikin ranar hoto ta duniya. Wakilin mu Rabi'u Abdullahi Wakili ya rawaito mana cewar bikin dai ya samu halartar masu hoto daga ciki da ma wajen jihar Sokoto. Ga rahoton.
Masu ɗaukar hoto ta jihar Sokoto ta yi nasarar shirya bikin tunawa da wannan ranar. Da yake magana da 'yan jarida, ma'ajin ƙungiyar Alhaji Umaru Jirgiwa Makko ya bayyana cewa ɗaukar hoto sana'a ce mai daraja wadda ta daɗe tana amfanar al'umma. Yana jaddada irin ci gaba da karɓuwa da wannan sana'a ta samu a cikin al'umma da kuma yadda ta koma sana'a ta zamani da ke sauƙaƙa aiki tare da samarwa ga masu ɗaukar hoto damar samun ƙarin kuɗin shiga.
Za a zo a ɗauki hotuna, in an ka ɗauki hoto, hoton da ka ɗauka baka san abin da ka ɗauka ba, sai ka zo an kai an yi bidiyo ɗine, an yi abin gane, an yi sai a zare shi, sannan a ga ka yake ko ka maka ce. To yanzu zamanin da ya shigo, sai an ka shigo da waɗannan kyamarori, in ka ɗauki mutum za ka diba ka gani, in ya yi kyau ka gwada mai ya yi, shina so shi ce oke, in bai so sai a goge, sai a sake ɗauka.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya bikin, Naziru Shehu, wanda shine mai magana da yawun ƙungiyar masu ɗaukar hoto ta jihar Sokoto, ya bayyana jin daɗinsa kan nasarar shirya taron. Ya bayyana cewa ana shirya wannan biki duk shekara domin ƙarfafa zumunci, tabbatar da haɗin kai da kuma tallafawa marasa ƙarfi. A cewarsa, a bana ma sun baiwa wasu membobinsu mabukata tallafin kuɗi.
Alhamdulillah, ƙungiyarmu na taka rawa sosai saboda akwai wayanda muka training, wayanda muka jawowa da cikin sana'armu, mukan ɗan koya musu yadda za su dogara da kansu da zuwa diba mara lahiya asibitoci da sauransu. Duk ƙungiyarmu na wannan ayyuka sosai.
Yayin da yake kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta haɗa kai da irin waɗannan ƙungiyoyin domin samar da ƙarin damar ayyukan yi ga matasa, shugaban ƙungiyar ɗab'i ta jihar Sokoto, Faruk Attahiru, ya bayyana cewa ɗaukar hoto da kuma ɗab'i kusan sana'a ɗaya ce wadda kullum ke da alaƙa mai ƙarfi.
Kaga wannan sana'a ce mai daraja wadda ya kamata mutum ya ɗauke ta da muhimmanci da kima, ya rinka cika alkawari, ya rinka cika sharuɗan da ya yi da kwastoma, kuma ya riƙa kwastoma ne hannu biyu. Bai kamata ana kawo ɗan hoto ko firinta ƙara akan wani matsala ta aikin ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Rabi'u Abdullahi Wakili.
An sake buƙatar majalisun ƙananan hukumomi da su bayar da gudunmuwa wajen tabbatar da samun nasarar musabaƙa ko kuma gasar karatun Alƙur'ani mai tsarki da ke gabatowa a sassan jihar Sokoto. Sakataren zartaswa na hukumar kula da ilimin addinin Musulunci da na harshen Larabci na jihar Sokoto, wato Ahmad Baba Altine, shi ne gabatar da wannan buƙatar yayin tattaunawa da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Binji na jihar Sokoto, Alhaji Dikko na Bunkari Jamali, a lokacin da ya kai ziyarar duddubawa ga makarantun ne Islamiyya da na karatun Alƙur'ani mai tsarki da ke yankin. Aminu Alhussaini Amanawa na ɗauke da cikon rahoton.
Ahmad Baba Altine ya bayyana cewa suna iya yin hakan ne domin mara baya ga namijin ƙoƙarin gwamnatin jihar Sokoto Tare ma da shiryawa na ganin an samu nasarar wannan gasar musabakar. A cewar sa, gasar musabakar wacce ake sa ran za ta fara 25 ga watan nan, akwai buƙatar sauran ƙananan hukumomi su shirya da kuma kintsa sauran ɗaliban da za su fafata a gasar. Alhaji Ahmad Babaltine ya shaidawa shugaban ƙaramar hukumar cewa gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu ta dawo da shirin daura da sauran kwasa-kwasai da ke da manufar ganin an samar da mahalarta taron.
Ziyarar ƙananan hukumomi don tattauna da shugabannin su kan musabaka, daura da kuma farfadowa da ilimin makarantun nan Modibo Modibo. In ka tuna, makarantun nan sun ja baya. Kuma kan maganan daura, ba wanda zai kama na list chairman. Ba mu asal chairman, ba mu asal ga kowa sai ga chairman. Sai mun ga musu cewa don su yi kokin cewa da ana kai daura ba sani ba. To yanzu gaskiya sai chairman ba mu list. In bai ba mu ba, ba za mu ɗauka ba gaskiya, shi yasa muka zo nan.
Da yake mai da jawabi, shugaban ƙaramar hukumar mulkin ta Binji, Alhaji Dukku na Bunkar Jamale, ya yaba wa namijin ƙoƙarin sakataren sassan hukumar tare da ayarin nasa.
Wanda za a soma ba da jimawa ba. Wakilinmu a ɓangaren lamuran addinin Musulunci, Bashar Sodangi, ya ruwaito mana cewar kwamishinan lamuran addinin Musulunci na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, shi ne gabatar da wannan buƙatar a lokacin da ya kai ziyara ga wannan masallacin. Ga ƙarashin rahotonsa.
A lokacin ziyarar, kwamishinan ya samu tarba daga kwamitin gudanarwa na masallacin a wani ɓangare na shirye-shiryen soma gudanar da aikin kwangilar gyara masallacin. Kwamishinan tare da 'yan tawagarsa haɗi da mambobin kwamitin gudanarwa na masallacin sun zagaya lungu da saƙo domin ganin yanayinsa da ma ababen da yake buƙata. Idan dai za a iya tunawa, a kwanakin nan ne gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu ta aminta da kwangilar sake sabuntawa da zamanantar da masallacin. Da yake zantawa da manema labarai, kwamishinan ya bayyana cewar ziyarar tana da manufar ɗaukar shawarwari da suka dace domin ganin an samu nasara ga wannan aikin. A cewar sa, masallacin Sheikh Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto yana ɗaya daga cikin manyan masallatayen Juma'a masu daɗaɗɗen tarihi a jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya.
Mun zo mu ga wannan masallacin na Shehu domin aiki da gwamnati jiha ta bayar na faɗaɗa shi da inganta shi da ɗaukaka daraja ta a ginance. Mu diba mu ga yanayin da yake ciki takwana, wanda ke duk wannan alamu ne na farko da nuna cewa aikin ya yi kusa ya fara. Muna tsare-tsare domin tabbatar da cewa an yi aiki ingantacce. Don haka mun zo yau mun haɗu da limammai, mun daɗe muna mitin da su kafin yanzu, kuma yau na zo da kaina da wasu ma'aikata. Mun yi mitin da 'yan kwamitin masallaci da kuma limammai domin su gaya mana asali menene shakkuwarsu, sannan kuma su ba da shawarwari domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tabbata cewa an yi aiki ingantacce. A nan muna kira ga jama'a jihar Sokoto da su ba mu haɗin kai na addu'o'i da fata alheri, da kuma maƙwabtan masallaci su ba da haɗin kai domin a tabbatar da an yi wannan aiki na al'umma.
Haka zalika ya kira ga al'umma masu maƙwabtaka da masallacin da sauran al'ummar jihar nan da su bayar da haɗin kai domin ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kwamishinan haka ma ya jaddada ƙudurin gwamnatin jihar Sokoto wurin ɗabbaƙar da harkokin addinin Musulunci, wanda a cewarsa yana ɗaya daga cikin ƙudurori tara na Gwamna Ahmad Aliyu. Daga bisani ya kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da gudanar da addu'o'i ga gwamnatin jiha domin ci gaba da gudanar da ayyuka masu amfani ga al'umma. Shi ma lokacin da yake jawabi, na'ibin masallacin, Mallam Buhari Shehu na Liman, ya bayyana jin daɗinsa bisa ga wannan hoɓɓasar, kana ya gode wa Gwamna Ahmad Aliyu bisa ga wannan karamcin.
Muna godiya ga wannan gwamnati da Allah ya kaddara ga hannunta ne Allah ya aza wannan abin. An yi ta ƙudurruka, Allah bai kaddara ba sai ga wannan. Muna godiya ƙwarai da samun haka. Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah ya saka mai girma gwamnati da alheri, saka masa mai alheri sa don albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Sodangi, labarun Alu TV.
Tuma Dalla a gaida Bashar, da wannan ne kowa muka zo ƙarshen labaran namu. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta himmatu wajen gudanar da ayyukanta ta hanyar amfani da yanar gizo kafin shekara mai zuwa. Haka ma kun ji cewar ma'aikatar lamuran addinin Musulunci ta nemi goyon bayan al'ummomin da ke makotaka da masallacin Juma'a na Shehu da ke birnin Sokoto gabanin soma aikin gyara da sabunta masallacin a yankin. Daga ƙarshe kun ji cewar a yau ne aka gudanar da ranar foto ta duniya, inda membobin ƙungiyar masu hoto a jihar.